Assalamu alaikum jama'a. Idan kun ga nan da awa ɗaya ban yi posting ba ko ban fito na muku bayani ba, to ina ga an sake kama ni ko kuma na ji a wulaƙanta ni, saboda ka san ni a Maiduguri ina gani kaɗai aka rena, ba zan iya fitowa ba in kare a unguwanmu. Eh, don yanzu na ji labari ana nema na, an ce in je karɓi giwa na mene gayyata ko mene. To in kun ga ban yi posting ba, sun kama ni, sun wulaƙanta ni, saboda ni ba kowa ba ne a Maiduguri.
Wato jama'a, na ƙara dawowa dai akan 'yan Boko Haram, shugabannin 'yan Boko Haram na Maiduguri, watan gwamnoni da kuma tsohon gwamnoni da kuma 'yan sanda da kuma sojoji, kai da dukkan wani wanda ka tabbatar yana ba da tsaro a Maiduguri. To ba kowa ne Boko Haram ba, shine Boko Haram. Zan yi magana akan bawan Allah nan, duk da dai ban cika shiga contact ɗinsa ba, amma dai na ga wani posting wanda ya tayar min da hankali, na ga ya kamata na yi magana a kansa. Wato Ali Tallafi ya fito ya sanar da cewa 'yan Boko Haram sun shiga anguwarsu har sun ɗauki mutum biyu, sun kashe wasu mutane. Ya fito ya faɗa wai shine ake neman sa, wai ya janye maganarsa, wai ba 'yan Boko Haram ba ne, wai barayi ne, wai barayi ne. Me kuka ɗauke mu ne wai? Me kuka ɗauke mu yanzu? Yanda Maiduguri ta aka san Maiduguri, har akwai wani ɓarawon da zai ɗauki bindiga kai tunanin cewa ba ɗan Boko Haram ba ne shi? Yanzu ɓarawo a cikin a Maiduguri ce ɗan ɓarawo har yana da ƙwarin gwiwar da zai ɗauki bindiga shigo cikin gari ya yi sata. Ɓarawo yana da ƙwarin gwiwar da zai ɗauki bindiga ya shigo cikin gari har ya yi sata, har ya ɗauki mutum biyu a Maiduguri. Kar ku raina mana hankali mana. Kar ku raina mana hankali mana. Me yasa kuke ta so ku ce ba ku da Boko Haram, kuma bayan Boko Haram ta shigo har cikin garinku, har cikin anguwarku, har cikin gidanku, tana satar muku mutane, kuma kuke ba ku so ku nuna duniya? To wallahi idan kun hana su su yi magana, mu wallahi ba ku so ku hana mu yi magana ba, sai mun fito mun yi magana. Jama'a, muna so mu tabbatar muku da cewa fa wai yanzu wannan Maidugurin fa ita ce wadda ake wanda talakan Maiduguri yake ganin cewa idan ka shiga cikin ta fa wai ka samu matsira. Ita ce wanda kake tunanin cewa wai idan ka shiga gidanta ka tsira, in ka shiga cikin Maiduguri kai ka riga ka tsira, ka tsira daga harin Boko Haram. To gashi nan sun fara kutsowa suna cikin gari. Kuma maganar a ce wai yan bindiga ne, ƙarya ne. A ce wai barayi ne, ƙarya ne. Babu wani barawo mai ƙarfin hali da zai ɗauki bindiga shigo cikin Maiduguri ya sata. In dai a Maiduguri ko ba ko na jeji ne, bai isa ya zo Maiduguri ba, saboda ya san irin badakalar da take Maiduguri. In kuma na cikin gida ne, bai da ƙarfin gwiwar da zai ɗauki bindiga ya sata, saboda irin ya san da cewa idan an kama sa ya san irin hukuncin da za a yi masa. Amma ku zo ku raina mana hankali, ku zo kuna cewa ku ɗora yan bindiga, ku ɗora yan bindiga, ku ɗora barayi. Ƙarya ne. Babu wani barawo, babu wani yan bindiga. Yan Boko Haram ne suka fara shigowa cikin anguwoyi suna satan mutane. Kuma wallahi ba ma yanzu ba, sai ma cikin azumi, abin da ya sallar layya. Abin da yasa kuma suka samu damar shigowa cikin Maiduguri, wallahi jama'a, duk wasu ƙauyuka da wasu garuruwa da bakin jeji da kuke gani, duk su ne sun riga sun zagaye Maiduguri, sun zagaye ta ga baki ɗaya, babu inda ya rage in ba cikin Maidugurin ba. Daga lokacin da barawo ya ga babu gari, babu jeji, babu inda zai je ya yi sata, babu inda zai je ya kashe dan Boko Haram kai, ba inda zai je ya kashe mutum, sai inda ake tunanin cewa nan ne tsira. Kuma nan din ma ba a bashi tsaro 100% ba, ya zai ba zai shigo ba? Yanzu wannan ba abun kunya ba ne a ku shugabannin Maiduguri? Ba abun kunya ba ne a ku gwamnonin Maiduguri da kuke cewa kullun an samu zaman lafiya? Ina zaman lafiya anan? Ina zaman lafiya anan? Ana shigowa har cikin Maiduguri ana satan mutane. Kuma wai bawan Allah nan ya fito yayi magana, wai ku fito ku ce wai bai yi magana ba, wai bai kamata yi magana ba, wai ba 'yan Boko Haram ba ne, 'yan bindiga ne. Ina 'yan bindiga, ina Boko Haram? Yanzu Maiduguri har ɗan bindiga ya isa shigo Maiduguri ya sata? Ko kuma akwai ɓarawo wanda yake cikin Maiduguri da zai ɗauki bindiga je ya sata? Duk wanda kuka gan shi da makami a Maiduguri, wallahi dan Boko Haram ne, kuma da sanin gwamnatin ya shigo. Kuma yanzu ma aka fara. Har yanzu dai wannan setup ɗin na kashe mutanen fa har yanzu bai gama cika a wajen su ba. Wallahi kun ga sun tsaya to ya cika, sai dai idan asirin su ne ya tonu, kuma asirin nasu ya riga ya tonu. Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa ba ku da wanda ya kamata ku zarga irin gwamnoninku, ku 'yan Maiduguri. Ba ku da wanda ya kamata ku zarga irin sarakunan ku, ku 'yan Maiduguri. Ba ku da wanda ya kamata ku zarga irin sojojinku, ku 'yan Maiduguri. Ba ku da wanda ya kamata ku zarga irin polisan ku, 'yan Maiduguri. Babu wanda suke da hannu a cikin kashe ku wallahi irin shugabanninku. Ku daina zargin wa'ansu wanda aka ba bindiga kuke tunanin cewa su suke kashe ku, gwamnatin ku take kashe ku. Kuma wai yanzu an fara shigowa cikin gari, yanzu an shiga bayan gari, nan gaba tsakiyan gari ma sai an shiga. Sai an yi magana ku fito ku dinga cewa kuna bakin iya ƙoƙarin ku. Wani irin bakin iya ƙoƙarin ku? To ku kama sa ku kashe sa.
Ku kama su ku kashe sa. Mu dai gaskiya ne sai mun faɗa wallahi. To kai dan Maiduguri ma har kana tunanin wani tsoro? Idan ku 'yan Maiduguri ku fito kun faɗa halin da kuke ciki ba, su waye kamata ku fito su fito su faɗa halin da kuke ciki? In dai har barazana irin ta wa'annan shugabannin 'yan daudin, 'yan kwangila masu kashe 'yan uwansu din, in har irin wa'annan barazanan mutanen ne zai sa wai dan Maiduguri ji tsoron fitowa ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya, wallahi al'azum kun ba da mu 'yan Maiduguri. In dai barazanar wa'annan gwamnonin su Zulum, su sojojin nan, su polisana da 'yan bindigan nan da kuma 'yan ƙato da gora nan, makaryatan 'yan ƙato da gora wanda ake biyan su, wanda da su ake kashe 'yan uwansu, in dai is barazanar su ne zai sa wai dan Maiduguri ya ki fitowa ya faɗi gaskiya, wallahi kun ba mu kunya. In dai dan Maidugurin da aka sani ne, wanda ya ga jiya, ya ga yau, ya ga bala'i, ya ga masifa, ya ga mutuwa, har wasu ne suke barazanar cewa su kama shi kuma ya tsorata har ya fito yana cewa kaza kaza kaza, wallahi kun ba mu kunya. Wallahi ya kamata duk wani dan Maiduguri a ce yanzu zaki ne. Duk wani dan Maiduguri ne a ce wata barazana ta riga ta fita aka san to wata barazana ce baka gani ba ne, wace barazana ce ba gani ba ne ba. Wa'annan mutanen idan kuka ce wannan tsoron za ku bi, garin ku shekara 100 za a yi ba zai zauna lafiya ba. Ba an yi shekara 15 a gaba ba, to ku ƙara wata shekara 40 ɗin, wallahi ba zai taɓa zama lafiya ba in dai ba ku tashi kun zama zakaru ba. In dai akan wa'annan 'yan daudin ne masu zuwa su kashe ku da kuran suna kare ku, to ku kama Ali Tallafi. Idan kun kama Ali Tallafi kuma ku kashe sa. Mun faɗa dai sai mun fito mun faɗa. Maha'inta kawai masu kashe ko ina. Babu wani ƙauye wanda yake da garanti a Maiduguri, babu wani local government da yake da garanti a Maiduguri, babu wani guri da zaka je ka zauna ka yi noma ko kuma ka zauna hankalin kwance a yankin Maiduguri kab babu. Gabaki ɗaya kai Maidugurin kanta da suke gadara cewa sun kare ta ma gashi na ana shigo ta. To barantana kai kaɗan kaɗan tafiyan kilomita 30, kilomita 40 tsakaninka da Maiduguri ka gani, wallahi sai dai a zo a ɗauki gawanka. Babu wani sauƙi, sai dai kawai mu dage da addu'a. Kuma wannan tonan asirin da kuma wannan bankaɗan, mu dama abin da muke so mutane su gane cewa fa gwamnatin Maiduguri ita ce take ɗaukan nauyin kashe al'ummar Maiduguri. Shi yasa 'yan kudu abu kaɗan suke tona muku asiri, kun rasa yadda za ku yi da su. Ku je ku kama Ali Tallafi ku kashe shi. To alhamdulillah jama'a. A jiya jiyan nan muka hango Abu Ubaida, wato shugaban dakarun Hamas na Gaza kenan, wanda ya fito suka wasu kyakkyawan ƙarin bayani akan batun yarjejeniya. Duk da dai mun riga mun dan cika ku da surutu akan yan kwana biyun nan, za ku ji mun fito muna ce muku an koma ruwa, a'a za a koma faɗa, a'a za a koma faɗa. Wato jama'a, ita siyasar Yahudawa, watan su wasu mutane ne wanda su in dai alaluma za a bi su to ba za a taɓa zama lafiya ba. Idan kaga sun barka lafiya to kafi ƙarfin su ne. A kwanakin baya mun zo mun ce muku a sun yanke yarjejeniya, sun hana mutanen mu kusan guda 600 wanda za a saka ba a saka ba, wanda hakan ya biyo baya dakarun mu, dakarun musulunci na bakin ruwa, har sun fito sun ce idan har suka lalata yarjejeniyar nan za su kai hari manya-manya cikin babban birnin Tel Aviv. Kai a taƙaice ma sun tura jirage, mun ɗaura muku bidiyon, sun tura jirage sun je suna ta jirgi mara matuki wanda ya je ya gama zagaye a cikin ƙasar mamaya, wato musamman ma babban birnin Tel Aviv, amma wannan jirgin bai saki da bam ko ɗaya ba a ciki. Jirage ne guda uku wanda suka tura su, wanda duk ƙarfin tsaro na ƙasar Yahudu da kuma ƙarfin matakan tsaronsu suna ji suna gani haka suka bar wannan jiragen suka je suka gama yawon su kuma suka koma Yemen kenan. Wannan jiragen ba da ko ina suka taso, da ƙasar Yemen suka zo. Kuma wannan yana nuna cewa irin wonin da ƙasar Yemen ta yi da kuma sauran mukawaman mu suka yi akan cewa idan ƙasar Yahudu ta sake ta tura sojoji ko kuma ta katse wannan yarjejeniyar, to za su fara kai hare-hare, manya-manyan hare-hare wanda suka fi na da, wanda ba a taɓa ganin irinsu ba. To kun san Yahudawa da suka tabbatar da cewa idan ba suka koma wannan faɗan ba zai zo musu da daɗi ba, sai suka janye maganar ya komawa faɗa, sai suka ce a ci gaba da musayan fursunoni. To cikin ikon Allah dai a je mun hango Abu Ubaida wanda ya daɗe bai yi magana ba, mutane ma da yawa suna tunanin ya mutu, wanda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa za mu ci gaba da musayan fursunoninmu, wanda a yanzu abin da ya rage za mu ba su, ba fa wai abin da ya rage na hannunsu ba, akwai gawakin fursunonin su a 'yan ƙasar mamaya wanda ita ƙasar Yahudin ita da kanta ta kashe su. Ina ganin sun kai kusan guda 10 ko kuma zuwa guda 20, wanda yanzu a kansu ne ake musayan fursunoni. Bayan an gama musayan fursunoni a kansu, to kuma su za su sannan kuma a zo ragowar kan waɗanda suka rage masu rayuwar kenan, wanda Abu Ubaida ya fito ya tabbatar da cewa ba maganar a koma faɗa, maganar faɗa ya riga a maganar a mai da faɗa ya riga ya ƙare, ko kuma ce an kawo ƙarshen shi, saboda irin Irin sa idon da makawanmu suka yi da kuma irin ganin cewa idan an koma faɗa fa ƙasar Yahudu ba za ta ci nasara ba, za a iya cewa dai su suke kiɗan su, su suke rawar su. Su dai har yanzu dakarunmu sun tsaya ne akan matsayinsu da yadda aka ɗauko yarjejeniya da kuma yadda ake tafiya da kuma yadda suka tsaya akan matsayinsu tun da farko, ba su canja ba. Wanda ita kuma ƙasar Yahudu tana ganin cewa idan har ba su canja ba, to za su iya komawa faɗa ne, inda suka ce su a shirye suke su koma, inda kuma ƙasar Yemen ma ta fito ta tabbatar da cewa a shirye suke su koma, da kuma mukawamanmu na lokaci kai na wasu ɓangarorin kai, ita kanta Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da taimakawa dukkan mukawamai duk inda suke domin kare ƙasarsu da kuma nemo 'yancinsu a duk inda ake zaluntar su. To ganin wannan maganar da kuma barazana har ba jirage marasa matuƙa har cikin sararin samaniyar ƙasar Yahudu, wato ƙasar ba wato cikin Tel Aviv, wanda ya gama yawansa ba su iya harbo shi ba, kuma ba tare da ya jefa komai ba ya juya ya koma inda ya fito. To ganin wannan fa suka zo suka ajiye duk wannan makaman nasu, suka zo suka ce a ci gaba da sulhu. Saboda haka jama'a, za ku ji wani lokaci mu fito mu ce muku gashi an koma, wani lokaci ko mu ce muku ba a koma ba. A'a, su daman Yahudawa haka suka gada. Su in dai za su dan taɓa ka ka tsorata, to kai kawai shikenan. In kuma za su taɓa ka su nuna maka wuta, ka nuna musu wuta, to ba uban da ya kai su tsoro, ƙasa za su yi. A yanzu dai za a ci gaba da magana da yarjejeniya, kuma sannan za a ci gaba da misali fursunoni, sannan kuma duk yanda suke so a yi haka za a yi. Idan suka buƙaci a zauna lafiya, to za a zauna lafiya. Idan suka buƙaci kuma a ci gaba da faɗan ne, to dakarunmu a shirye suke. Kuma hakan fa ba zai hana bayan an gama nan ba kuma wasu su ƙara zuwa su taɓo ƙasar Yahudu. Dai magana ta zauna lafiya babu shi. Ko da an gama na Gaza, akwai na gurare daban wanda za a zo a kafa su, kuma sai sun zo sun yaƙe ta. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Mu dai zamanta ne ba masu a gaba.